Muna cikin magana sai bidiyon yanke, da yake minti 10 ne take badawa wurin ɗauka. Yau ba mu samu damar yin shi a saman Facebook ba saboda babu réseau mai kyau. To muka ce abu na biyar dai shine ka daina tsanantawa da tsanani da kuma nuna ma yara, wato cilasta su da abin da ba su yi niyya ba, ko kuma abin da ba su fahimce shi ba, ko abin da wato ba su gane mishi. Ka ɗora bin su ta hanyar lalama da kwatanta musu da nurar da su da fahimtar da su, ba ta tsawa da haɗa da duka ba. To wannan yana sa musu tsoro da kuma rashin yarda da kansu da kuma yawan wato razana da jin nauyi, ko da sun sa abu sai su kasa hitowa su yi bayanin shi ko su yi magana a kan shi. To ala ayi halin dai ka san hanyar da zaka bi domin ladabtar da yara da kuma karantar da su da fahimtar da su abubuwa yadda za su gane. Abu na shidda sai ya ce ku uwaye ko malamai, wannan duka muna magana da uwaye ko malamai a makaranta ko uwaye a cikin gidaje. Abu na bakwai ko kuma na shida shine ka sani ka yi hattara cewa kada ka riƙa ambatar yaro da abun da bai da kyau, kana ambatar shi da wasu kalmomi mara kyau, kana zagin shi ko kana gaya mishi kalmomi mara kyau misali. Sai ya ce wannan abun yana bar musu tasiri, tasiri a cikin rayukansu, sai kuma ya sa ba za su girmama junansu ba. Misali kana ambato wani da wani suna mara kyau, kana gaya mishi wasu kalmomi, ka zage shi, irin a ce mishi dabba, a ce mishi jaki, a ce mishi kare, a ce mishi wawa, duk wannan. To sai sauran su rena shi, kuma kai ma sai ba zai girmama ka ba. Sai ya zamo yaro an ɓata shi, an ɓata mai suna, ko kuma kowa na mishi wulakanci, na mishi kallo mara kyau, saboda ana yawan gaya mishi wasu kalmomi da bai so, sai a raka kiran shi da wannan. To wannan abubuwa duk da ba su dace ba a daina gaya ma yara su, ko uwaye ko kuma malamai, a riƙa zagin yaro ko ana sa mishi wani suna mara kyau. Wannan zai sa sauran mutane yara su rena shi, ko ƴan uwan shi a gida ko kuma ɗalibai a makaranta su rena shi, su riƙa jan shi, sannan ba su girmama shi, kai ma ba girmama ka, sai zan an sami shi wato kyamar sauran mutane ko kyamar ma malaman shi ko uwayen shi, ya riƙa ganin ba sa son shi. A ya zamo dai ba ambatan wasu kalmomi mara kyau na zagi ko na rashin dacewa da yaro. Abu na bakwai sai ya ce wato babu wani ɗalibi ko yaro da za a ce ai ba za a yi sanar da shi abu ko ba za a iya koyar da shi ba. In dai an bi hanyoyin da za a bi, duk kowane mutum zai iya fahimta. Kowane ɗan adam da gwargwadon fahimtar da Allah ba shi, ba za a ce ga wani ba shi duka bai gane komi, ko ya aka ba zai gane ba, ko ya ne zai gane in dai an bi hanyoyin da ya kamata. Don shi wani akwai tsarin da sai an bi ta haka zai fahimta, wani kuma ko ta ya aka bi zai fahimta. Kwakwalwar wani ba ɗaya take da ta wani ba. Kenan sai a san wannan ya ake ya fahimta, menene yake ganewa, sai a bi wannan hanya domin a sanar da shi yadda zai fahimta. Kai ya za a ɗauki tsarin wani a ɗora ma wani, wani minti 1 da an gaya mai abu ya fahimta, wani sai ai minti 5, ka gani ba ɗaya ba ne. Sai a ce wani dandana ya gane, kai dabba ne, kai jaki ba ka ganewa, kai kaza ne. Ai ta ma yaro faɗa da wulaƙanta shi da zagin shi ko dukan shi. To wannan yana sa ƙara wato nisanta shi daga fahimta abubuwa. Amma idan ana jawo shi, ana fahimtar da shi, ana ɗauka hankalin shi, ana nurar da shi, sai ya fahimta cikin lokaci. To sai ce sai dai idan ba a bi hanyoyi na wanda suka dace ba, wanda za su ba shi tarbiyya ko ilmantar da shi. Idan an bi hanyar da ta dace, to kowane ɗan adam zai fahimci abu lokacin da aka fahimtar da shi, idan dai ana bin tsari da hanyoyin da ya kamata. Ba wai kowane ba sai ya fahimta cikin lokaci kai tsaye, a bi hanya kaza, an bai fahimta bi a bi wata hanyar, ana kwatanta mishi, ana nurar da shi. Haka uwaye ko malamai kamata su yi wurin tarbiyya ko ilmantarwa. Abu na takwas shine ya ce kada ku tilasta ma yaro idan yana aiki. Misali shi ya saba rubutu da hannun hagun ne, haka ya saba, sai a ce dole sai an tankusa shi ya da dama. Wani ɗabi'a shi ne, matuƙar dai abun ba laihi ba ne, tunda aiki da hannun hagun, misali abin da ya shafi rubutu, wani haka ya saba. An ce rubuta abu da dama ba zai iya rubuta da kyau ba, bai iya ma rubuta, amma ya saba yi da hagu, sai ku ƙyale shi haka ya saba sai ya rubuta. Abin da daman ba a so wurin ci abinci ne ko wurin wani abu wanda ya shahi tsarki ka sa hannun dama, to wannan sai a hana ka. Amma abin da ya shahi mu'amala ta rubutu, wani abu na wanda ka saba da shi, to wannan ba a cewa dole a tilasta ka sai ka bar abin da ka daɗe ka saba da shi a ɓangaren rubutu ko wani abu na karatu. To wani haka ya saba, ka ce dan ka saba da hagu sai ka dawo ka rubutu da dama, ko wanda ya saba da dama a ce sai ya da hagu, wani abu haka. Amma dai abin da ya saba da shi wanda shi ya iyawa a hakan, to sai a bar shi idan abin ba laihi ba ne. Amma abin da ya shaci abinci, Ko wani abu na tsarki dole a koya mishi, a ce ana ci abinci da dama, tsarki ana yi da hagun misali. Amma rubutu wani in bai yi da hagun ba, ba zai iya rubutun ba. To da haka ka tilasta shi ya da dama, sai a bar shi yadda ke ganewa. To haka ma wurin koyarwa, wani yadda yake fahimta ko abin da ya ganewa ko yadda ya sani, sai a kwatanta mishi ta wannan hanyar. Ba za a ce dole sai an canza mishi ya dawo bi tsarin wani ba misali. Abu na tara ya ce ku yi ƙoƙari wato yaro ku riƙa koya mishi rubutu. Idan malamai ne a makaranta, kuna koya mishi koyar rubutu a tabulo, abin rubutu na allo irin wanga na bango, sai ana koya mishi, ana gwada mishi. Ba an mishi na littafi ko na kaye, sai a zo ana mishi kuma na wato bango, ana koya mai zane yadda ake haɗa abubuwa da karanta su da rubuta su. Haka ma uwaye su riƙa ƙoƙarin koya ma yaran su karatu a cikin gida, ko ta hanyar allo ne ko kuma irin wasu abubuwa na wato gida, sai a riƙa koya musu saman wani tabulo ko wani abu na wata takarda ko wani bango, sai ana koya musu rubutu. To haka sai yaro ya tashi da iya rubutu da iya karanta shi. To wannan yana da kyau sosai idan mutane suka lura da haka a ɓangaren wato tarbiyyantar da yara ko ilmantar da su. Abu na wato shine na tara muke cewa, ya ce wannan hanya ce mai mahimmanci wadda take ƙara ma yaro fahimta da kuma wato sanin abubuwa da kuma ƙwarewa a cikin kanshi kenan. Zai fahimci abubuwa da gaugawa lokacin da ake sanar da shi rubutu da karatu. Ana koya mishi ta hanyar bango, ana zana mishi yana gani, idan bai daidai ba a ce shahi a sake rubuta mai. To wannan yana taimakawa a wurin tarbiyya da kuma wurin wato karantarwa kenan, wurin ilmantarwa. To ya zama a bi hanyoyin da duk za a bi yaro ya gane abu, a koyar da shi ta hanyar da zai fahimta, ta hanyar rubutawa, ta hanyar zana, ta hanyar koya mishi. Ana bi hanyoyi daban-daban a makaranta, sannan gida uwaye suna ƙoƙarin karantar da shi, suna ƙoƙarin kwatanta mishi abin da aka karantar da shi a makaranta. Wannan dai abubuwa ne masu muhimmanci ya ce wanda suke taimaka ma yaro wurin ƙara fahimta da sanin abubuwa na ilimi. Abu na 10 na ƙarshe ya ce ku yi hattara wurin ambaton kalma ta shaƙi, a ce mutum kai ta yi can walakantacce, sakare, shaƙi ne wani, ko ɗan iska ne wani, irin dai magana da aka yi ɗazu ta gayan kalmomi mara kyau ga ɗalibi. Ya ce wannan ko a shari'ance bai kamata ba a gaya mutum magana mara kyau. Sannan sai a madadin ka ce mai wani shaƙi ko wani walakantacce ko sakare ko jahili ko kuma dabba ko daƙiƙi, irin wannan kalmomi da ake amfani da su ko a makaranta ko a gida, to ka canza su da wasu kalmomi. Misali ka ce wani ba ka jin magana, wani yawan taɓe-taɓe gare ka, wani motsi ya maka yawa, irin haka, wani beji, wani bai bara abu, wani irin haka ne. Amma kalmomin da ba su dace ba sai a daina gaya ma yaro. Ka ce mishi wani yawan motsi gare ko ɓanna gare, ko wani bai jin magana, ko wani ai da sauran kalmomi masu taushi. Kada a mishi kalmomi na zagi ko na aibantawa. Abu na ƙarshe ya ce shine, ya ce duk wasu mutane da kuke ganin su, wato su mutane ko kuma mazaje maza, mutum nagari ba wai haihuwar shi ake bana a haka nan ya zamo ya hito yadda shi a ya ce tsara shi ne ake yi. Duk wanda za ka ga ya zamo nagari ko ya zama ilimi ko ya zama mai tarbiyya ko mai ladabi, ba haka an kai shi kawai tashi da wannan abu ba, yana tashi ana sanar da shi ne. Ba wanda aka haihe shi da sani ko da ƙwarewa ko da iyawa ko da wani abu, a kowa koya mishi ake, sai an sanar da shi yake ganewa. To sai kuwa ƙoƙarin sanar da shi, ya ce kowa tsara mishi ake, ilmantar da shi ake, sanar da shi ake, sai ya sa abu. To haka rayuwa take farawa tun daga lokacin da mutum yake yaro har ya kai ya girma. Ana yi ana koya mai abu, ana sanar da shi, ana fahimtar da shi, ana nusar da shi, sai ya girma da abu. Amma an bar shi haka nan babu koyarwa, ba tarbiyya, babu ladabi, babu tsari, sai tashi yaro mara tarbiyya, mara ilimi, mara tsari, wanda bai sa abin da yake ba. Amma idan aka koyar da shi a makaranta ko a gida, sai tashi da wannan. Da haka kowane ɗan adam sanar da shi ake abu sai ya tashi da shi, ba shi wai zai tashi haka nan ba ba tare da an sanar da shi ba. Yace abin da ya kamata mu sani shine mu yi ƙoƙarin sanar da su karatu alƙur'ani, mu tarbiyyantar da su bisa ga tsari na addini, abin da Allah ya umarni da shi da annabi, sai a koyar da su, a sanar da su wannan domin su tashi da wannan. Don haka wato wannan shine dai takaitaccen abubuwa guda 10 da ya ka a gurguje, wanda ya kamata uwaye da malamai su yi amfani da su a cikin makarantun ne ko a cikin gidaje domin tarbiyya da ilmantarwa ga ɗiyansu da kuma ɗalibansu. Wannan shine ƙarshen darasin mu insha Allah, sai ku tarba mu a wani darasin mai zuwa insha Allah. Sai mu ci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'assalam.